Labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyin da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin Tsaya da Kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu, zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin Zamantakewar Ma'aurata, shiri ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwa muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin Sirrin Ma'aurata, wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su, zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin kuma shiri ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin su tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da suke karewa. Zai dinga zuwa muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin Rayuwar Masoya, shiri ne wanda ake gayyato masoya, musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale, suka sha gwagwarmaya a rayuwar soyayyarsu, domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a magance su. Zai dinga zuwa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kada ku manta, za ku iya samun Matashiya TV a shafukan YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV, ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya
komai ɗacinta.
To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Rayuwar Masoya. Kamar dai yadda kuka sani, shirin Rayuwar Masoya shiri ne wanda yake gayyato muku masoya maza da mata domin su zo su baje kolin su a fannin soyayya da irin matsalolin da suka faru da su a cikin soyayya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, nake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A wannan rana kuma muna tare da ɗan uwa abokin aiki Muhammad Tudun Fulani, wanda da shi ne za mu kasance a cikin shirin. To Malam Tudun Fulani, sai a sallama ga masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To a wannan rana, Malam Tudun Fulani, filin namu zai yi duba ne, ko in ce za mu tattauna akan menene yake janyo yaudara a soyayya. San za ka ji ana cewa yaudara, yaudara, yaudara. Mace ta ce namiji ya yaudare ta, namiji ya ce mace ta yaudare shi. To menene yake jawo ita wannan yaudarar? Rashin tsayawa so, ko kuma in ce rashin son juna tsakani da Allah ne, ko kuma dai akan wata manufa ne ake gina turbar soyayyar, daga nan kuma namiji, in namiji ne ya gudu ko kuma mace ta gudu ta bar shi namijin. To me yake kasancewa?
To assalamu alaikum wa rahmatullah a karo na biyu.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
A kamar da kika ce yaudara, yaudara, yaudara a soyayya. To.
To ni na kalli abin ne ta mahangar addinin Musulunci. A sakin doron koyarwar addinin Musulunci da aka yi a ɓangaren harkar nema ta kusa ta zamantakewa ta aure haka, to kusan zan iya cewa shine Ummul aba'isin abin da ya haifar da wannan abu har ta shigo ciki, ita yaudarar da ake ta magana a kai. Tunda Musulunci ya ce in kana son yarinya, ka fara zuwa gabatar da kanka a wata magabatanta, misali a san ka, yau a baka dama A baka damar ma tsayawa da ita tukuna.
A san waye kai, daga ina kake.
Kaga an san ka, an san waye kai, iyayenta sun baka damar wannan. To yanzu ba a yin wannan, Khadija.
Gaskiya.
Kawai sakaka ake yi. Wani ma bai san wa da wa yarsa take kaɗaicewa ba, ko kaza ko kaza ko kaza, sai irin wannan ta haya.
Kawai dai da an zo an ce ana sallama da ya, ba za ka tuhumi wane ne ba.
Yau an miƙa ragamar a hannun iyaye mata.
Kawai sai dai Sosai.
Kuma su dama iyaye mata za a iya cewa gaskiya mutane masu rauni, to su ba ruwansu, sai a biya kwaɓi, kuma sai a zo a ringa cewa gashi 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 gashi. A ƙarshe kuma sai kiga an zo an ce wannan ya yaudare ni ko an yi samu haka dai, a yi ta samun matsaltsalu irin wannan. Eh.
To za ka ga cewa akwai kuma su mazan da idan suka zo gurin ita macen, su kawai dama sun zo ne da zummar kawai su zo su yi soyayya da ita ne, ba don su aure ta ba. Ita kuma za ta miƙa musu ragamar soyayyar ta, tsakani ga Allah za ta so shi.
Eh to, wannan ɗin shi kansa wata ɗin dai shine wannan amsa ta farko da na faɗa miki. In dai aka bi wancan doron, ai ba zai ga wannan fuskar ba, sannan a saka masa fuskar ma da zai ga wasa a ciki ko wani wargi har ya zo ya samu wannan ƙofar ta yaudarar ta. In dai an bi wancan hanyar, to insha Allah kin san an ba shi dama, an ga da inda na a saka kaza da kaza da kaza, aka ba shi dama ya zo. In dai uba ya tsaya akan lamarin sha'anin 'ya'yansa zuwa na ɗaya, na biyu, na uku, insha Allah a na huɗu za a nemi da ya turo magabatansa. To amma yanzu ki ga ba haka ba ne ba. Sai ki ga an kwashe kusan shekara 4, 5, wata mata ta yi shekara ta ce mun shekara 10 fa.
Ana ta soyayya. To.
Shekara 10 suna Kuma abin kai kuma to Shine kuma abin takaicin auren dududu ba a fi wata 3 ba.
suna soyayya. To ana cewa juna me kenan? Aka rabu?
An gama, an ci an ƙare, kasuwar ta tashi. Wai amma auren kenan.
Yanzu duk shekara 10 da aka kwashe ta tashi a tutar babu.
Ta tashi Ta tashi a haka.
To kaga tun farko kenan ba a tun farkon ma soyayya ba a gina ta akan turba ta ƙwarai ba Da ta gaskiya.
Ta gaskiya ba. Ba a bi wancan layin da na faɗa miki ba.
To, Kawai an yi ta ne dai sasakai, ai kana so na, kana kai kuma ka san irin wannan soyayya zaka gani kamar a cinye juna.
Haka ba ake yi.
Kullum a waya ana tare.
Haka.
In a kusa wani duk nisan inda yake, ko da yaushe yana wani idan zai fita kasuwa ma zai zo. Wani idan zai tafi, idan ya dawo daga kasuwa sai ya zo.
Ko kin san cewa mai dama dama ne ma yake wa soyayya shan maganin bature?
Idan irin suna kusa sosai.
Wai mai dama dama ne yake mai shan maganin bature. Ya zo da safe, ya zo da rana, ya zo da daddare. Wani kuma ba haka ba ne ba.
To fa.
Eh. Wani kuma ɗaki zai shiga, ya riƙo buta kenan, sai ya kira ta a waya.
Sosai. To fa.
In ya fito sai ya kira ta a waya. In zai ci abinci sai ya kira ta a waya. Ko me zai ko me zai yi sai ya kira ta a waya.
In yana kasuwa in
Kin gane?
Tabbas.
To amma kuma sai kiga an kai auren, yaya abin yake kasancewa?
Gaskiya. Gaskiya dai mafi yawa zaka ga cewa na soyayya. To yawanci mafi yawa a cikin kaso 100 zaka ga kusan kaso 95 auren baya zuwa ko ina ake rabuwa.
To wai me yasa?
To ai kamar dai yadda muka faɗa ɗin, kusan ba a gino auren ne akan turba ta gari. An zo ana faɗa wa juna, ai idan na aure ki zan yi miki kaza, ai idan na aure komai, ka zo kai tai mata ƙarya, ƙarfinka bai kai ba, ka zo kana nuna mata cewa ai kai wani ne ko kuma kai ɗan wani ne. Ita kuma kaga idan mai son abin duniya ce, to tabbas ita kuma za ka ga cewa ita ma ta biye maka. Ba za ta tsaya ta yi tunani ba, me yasa wani zai zo ya ringa, ai duk namijin da zai zo gurin mace ya ringa ce miki ko farkon ma zuwan shi Ya zo ya ce miki, ai ni wani ne, ina kasuwanci a kasuwa kaza, ai shagon mu kaza, muna da shago kaza, ko kuma ni ai ni ma'aikaci ne a guri kaza, ina da matsayi kaza.
An ci gaba. Shi wane ne.
Ka zo kana taimata zuwanka na farko fa, wani namiji za ga zuwan shi na farko.
To amma na shiga miki, bari shiga mazan tun da kin ce haka.
Ai ita ma macen za a zo ɓangaren nan.
To ai yawanci kin san matan za su iya sun raja'a ne akan cewar samari sun kalli cewa matan in ba da haka aka zo musu ba wai ba sa yadda.
Tabbas.
Sai an zo musu da roɗi-roɗi.
To haka ne. To amma kuma za ka ga cewa akwai kuma su mazan da suna da shi ɗin, amma kuma ba za su zo wa mace da irin wannan sigar ba.
Kin gane? To kin ga in aka samu aka yi aure a wannan lokacin irin wannan yanayin, to shine za a aure yake ɗorewa ya tabbata.
To tabbas.
Ya zo miki a talaka.
Sosai ko ya zo miki a talaka, ya nuna miki cewa shi ba shi da shiga matsayinsa.
Yawwa, ga matsayinsa, ga ajinsa, ga shi ga shi.
To kaga a lokacin zai gane wannan wace ce, macen kirki ce ko ba ta kirki ba.
Kin ajiye shi a talaucinsa?
Tabbas za ki iya zama da shi ko da yana da shi, ya zo ya talauce, ko to za ki zauna da shi.
Da yawwa, za ku zauna da shi.
Idan kuma dai ba shi da shi ɗin dai har ya zo ya kai wani matsayin.
Kin san yawanci mata, zan iya cewa iyayenmu wasu daga ciki, sai su ga kamar arziki mutum shi yake wa kansa.
Mm. Tabbas.
Talauci kuma ka ɗora kanka. Abun kuma ba haka yake ba.
Tabbas. Sosai.
Za ki aura wa ɗanki ko ‘yarki mai arziki, talaucin kuma ƙarshe biyo baya.
Tabbas.
Tunda talaucin da arzikin duk bayi ne na Allah.
Tabbas.
Umarninsa suke bi su ma su je wajen wanda aka tura su.
To, sosai kuwa.
To sannan za ki iya aura wa talakan kuma arzikin ya zo ya wadata.
Ƙwarai.
An yi, to sun yanzu an kasa gane wannan abun har gobe.
Ƙwarai kuwa. Tabbas.
Kawai gidan kuɗi, gidan kaza, gidan kaza, gidan kaza, gidan hutu.
Tabbas. To akwai ko wani malamin mu sai da ya ba mu wannan, ya ce yayarsa ce, yayyensa ne guda biyu. Ita ɗayan sai ta auri irin miji mai kuɗi ɗin nan.
Na gane.
Yana da kuɗi sosai fiye da yadda baka ci miloniya.
Millionaires. Za a huta. Gidan hutu, gidan hutu ya samu.
Za a huta, za a ji daɗi. Ta aure shi. A lokacin ma dai irin ba ma a wannan zamanin ba ne ba, kusan shekara dai sama da 20 baya aka yi auren.
Eh. Yau an ji a can zamanin mutanen baya.
To, a lokacin nan sai kuma an ba a taɓa tunanin zai tsiyace ba, sai kuma ya zo gashi ya dawo talaka fitik.
Fitik.
Abin da za a ci ma sai dai da haka dai rufin asirin Allah dai yau da gobe.
Ya gagara. To auren ya aka yi da shi?
Suna dai zaune cikin rufin asiri dai haka dai, yau fari gobe baki. To ita kuma ɗaya sai ta auri miji wanda ba shi da shi, sai kuma Allah ya zo ya sa shi ya ɗaga shi ya zama wani. To kaga ko nan zai zama na cewa wai duk talaucin namiji kada ki guje shi. Akwai matan da idan namiji yana mai kuɗi ya talauce, sai ka ga mace ta guje shi.
Sun guje shi. Kin ga to kin ga to kin ga to kin ga ya tabbata cewar ta aure shi ne ba don Allah ba.
Wulaƙancin yau daban na gobe daban, ta zo tana hantarar shi kyara. Mm. Sosai.
Farkon soyayya an yi ta ba don Allah ba.
So dan wannan abin hannun nashi.
Shi ya dan abun hannunsa ya sa aka yi wannan ginin. Kin ga da zarar wani abun ya gudu na hannunsa, daman fa dan shi aka zo.
Tabbas. Tabbas. Ƙwarai.
To idan babu shi ma kin ga shi kenan.
Sosai. Dama ai akwai wacce ita dan namiji yana da kuɗi take auren shi, da zarar kuma ya tsiyace ta bar shi.
Iya ƙarewa shi kenan. Sai ta ƙyale shi.
Akwai wanda kuma duk talaucinsa za ta zauna da shi.
Haka yake.
To akwai wacce ni aka taɓa ba mu labari, mijinta irin haka dai ba shi dai shi ma da hali. To sai ta zo rashin mutuncin yau daban na gobe daban.
Take shuka masa.
Kullum take shuka masa, su su uku ne a gurin mijin.
Subhanallah. Na gane.
Rashin mutuncin yau daban na gobe daban. Tun da ya yi arziki shi kenan.
Sai zai kuma ta lif.
Sai ta yi lif ta zo suka daidaita aka zama ɗaya.
To.
To kaga irin wannan ma in dai har mace tana da kunya, to da wani ido ma za ta kalli miji, da wani ido za ta kalli mutane da sun san wannan halin da take yi wa mijinta?
Gaskiya ne.
Kuma ka kanta wannan kusan azaba take jawa kanta. In dai matuƙar ba miji ne ya buɗe baki ya ce ya yafe miki ba, ki zo ki nemi rashin mutunci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ko a kwanan nan ma a nan wajejen unguwarmu, shi fa wannan aure zai yi, sun daɗe da yarinyar sosai da sosai.
Eh.
An kai kuɗi, an sa rana, an so an kawo lefe.
Aure ya
Iya bakin ƙoƙari, bawan Allah nan ya yi ƙoƙari yana yi.
yana yi.
Ya zo an kawo lefe kala 30.
Yanzu a wannan marra, a wannan zaman da muke cikin Tudun Fulani.
Gaskiya dai aka yi ƙoƙari aka kawo lefe 30 dai.
Aka kawo lefe kala 30.
Ai alhamdulillah.
Dan Allah da Annabi, namiji bai yi ƙoƙari ba?
Gaskiya a jinjina masa, a gode masa kuma.
Ko ni na jinjina wa bawan Allah nan, baya ga takalma da jakunkuna.
A wannan nikan da a wannan nikan da ake yi.
Haka aka zubo su, aka zubo su. Jaka shida, takalmi shida, banda sauran irin haka takalma dai wannan yanzu ko takalmi mai kyau yanzu takalmi ma an kana so haka dai saffa saffa dai, misali dai irin dai na talakawa wanda dai zaka ce dai za a sa lefe, yanzu sai ka aje wata yar 7,000, 8,000.
Gaskiya dai sai ka haura kuɗaɗe masu tsada. Na ɗan ƙasa ƙasa haka tsaka tsakiya.
A talauce ma, a talauce kenan zaka ajiye, kai ka ajiye wannan zaka sami takalmi mai kyau.
Za a ɗan sami ɗan haske kenan.
To ka gani, ya zuba mata irin wa'annan takalman.
To kaji.
An kai lefen an ansa, sai da lefe ya kusa kusan sati 2 a gidansu.
An riga an ajiye shi.
An riga an ajiye shi a ƙarshen lefe, wai sai su iyayenta suka yi magana wai ai lefe ya yi kaɗan.
Lefe
Ya yi kaɗan.
To.
To kaga cewa wa duk yanzu abubuwan da ya mata a baya ya tashi a banza. Sannan kuma sai da aka zo gaba aure ya rage kwanaki kalilan, 'yan satuttuka a yi aure, wai su zo su ce lefe ya yi kaɗan. Dan Allah kai me za ka ɗauki wa'annan mutane?
Gaskiya da ƙanin za a ce musu ƙanin mutanen da ake faɗa sun cika gaskiya.
To. To da wani ido da zai kalle ta ita matar?
Eh to,
Sannan da wani ido zai kalli iyayenta? Kana kallo zai yi musu kallon mutunci?
Sun zubar da kimar su tun a karan farko.
To.
Kuma wancan magana da muka yi ta farko tun asali ita ta haifar da wannan abun da suka faru.
Ƙwarai.
Ta rashin tsayawa a gina yaran a soyayya, a tabbatar sun yi soyayya ta gaskiya tun a farko.
Ƙwarai.
Shi duk ya haifar da wannan abubuwan da suke ta faruwa.
Sosai. Shi kan shi uban yan fa da aka yi magana, wai sai cewa shi ba zai yi wa yarsa auren dole ba, kuma aure ne ba na dole ba, tana son shi yana son ta. Amma wai sai da aka zo wannan gaba, an zo gab kusan za a ce ai abu ya zo ma.
Kin ga da za a shi kansa ya ce ya fasa.
To.
Za a iya cewa ya daidaita ko?
To kowa mutane abin da ake cewa ko sun hango wani ne mai shi za su ba shi.
Wanda ya fi wanda shi dan shi kenan.
Wanda ya fi shi dan shi.
Wanda za a dan fulasan miyar sosai.
Wanda yake kallon gabansa. To ka gani? To masu kallon mu, za mu je mu karɓi saƙon talla, in mun da shirin namu zai ɗora.
Ga jadawalin labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube da Facebook.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyin da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin Tsaya da Kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu, zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin Zamantakewar Ma'aurata, shiri ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwa muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin Sirrin Ma'aurata, wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su, zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin Matso Mu Tattauna shiri ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayar su tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da suke karewa, zai dinga zuwa muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na Dare.
Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin Rayuwar Masoya, shiri ne wanda ake gayyato masoya, musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale, suka sha gwagwarmaya a rayuwar soyayyarsu, domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a
Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya
komai ɗacinta.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, muna kawo muku ne shi rayuwar masoya a wannan lokaci kai tsaye, kuma muna tattaunawa ne akan menene yake jawo yaudara a soyayya tsakanin namiji da mace, inda kuma muke tattaunawa da ɗan uwa abokin aiki Muhammad Tudun Fulani.
Ga jadawalin labarai da shirye
Malam Muhammad, me za ka ƙarawa da masu kallon mu duba da cewa lokaci ya fara hararen mu?
To, akwai wata magana da na ɗanyi a Facebook kwanaki, ta yamutsa hazo, musamman dai a mata ma. Ake ta magana yaudara, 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 yaudara. Ko kuma da sai ka fara soyayya da mutum kawai sai ya gudu.
Tabbas.
Na ce to ai yanzu nake ga kamar ganganci ne, kamar saurayi ya tsaya da budurwa ɗaya ko budurwa ta tsaya da saurayi ɗaya, kamar ganganci ne. Aka yi ta mun tambayoyi me yasa. Nake cewa to ai ka tsaya da budurwa ɗaya misali a wannan zamanin da su 'yan matan ba su da tabbas, idan za ki kare su ke ma? Je mana. To kin gani in aka samu wannan saɓanin fahimtar na guduwarsa misali, kin ga inda akwai wani fa zai take uba wancan, ko kuma idan hali na rayuwa ya zo misali rayuwar ta zo ƙarshe, sai a kuma ga wancan. Kuma sannan kin san nake cewa ɗazu akwai kaddara, akwai soyayya, akwai yaudara, akwai kaddara. Wani za ki ga soyayya kawai Allah ya kaddara za ku da shi. Iya soyayya za ku, za a yi soyayya kawai a haɗiye juna.
Haka ne.
Ubangiji an bai tsara za ku yi aure da shi ba.
Sosai.
Kun gane ai? To ya zaki da wannan sai shi kaɗai ne kuma dama. Amma ni ka raba biyu daga lokacin da ya gudu, to akwai wannan.
Haka ne.
Eh?
Haƙo.
Wai shawara nake wa masoyan nina. Na nuna sha ƙalubale za su ƙalubalance
Idan hagu ta ƙi sai a koma dama.
Yawwa.
Idan dama ta ƙi kai sai a koma hagu.
Misali samarin ka da guda biyu. Eh, sai ɗaya
ya saita hanya.
Yawwa, ya samu wata. Kun gane ai? To kawai sai a koma a take uwa da wancan. Kun ga ba batun ciwon zuciya ya gudu ta faɗi an tafi asibiti da ta ƙara mata ruwa. Duk ba wannan batun. Kun gane ai?
Haka ne.
To wannan shine da zan iya cewa a taƙaice, sai mu kalla abubuwan da suke tafiya a yanzu.
To a yanzu dai wane irin shawara za ka ba wa su masoyan wajen ganin an riƙe gaskiya, an daina yaudarar juna? Idan namiji ya zo tun farko, in kina son shi, tsakani ga Allah. Idan kuma ba kya son shi, to ki bi hanyoyin da za ki bi da shi lami lafiya ba tare da wani abu ya shiga tsakaninki ba, uwa ta shiga tsakanin kin fara sa mai soyayya
Kin san hanyoyin rabuwa da wasu ba su iya ba ne gaskiya.
Gaskiya.
Eh, kana so na ka fara zuwa wajena. Haka ne? Sai baka mun ba, zuciya ce dama. Baka mun ba, na je baka mun ba. Ko baka da abin hannu, inda shi nake so misali a matsayinta na mace.
Sosai.
Sai ki bi hanyoyi. Tunda masoyi ake magana. Wanda shi iya saka kuma ya maka babbar kyauta za a iya cewa. So fa.
Gaskiya.
Yana ƙaunar ka, iya son ka har ya zo wajenka.
Sosai.
Kun gane ai?
Kaga babban masoyinka ne.
To sai ki ƙoƙarin ki fahimtar da shi da kalamai.
Da Allah ya muku baiwa kuma mata, zan iya cewa akwai kalamai da lafazi a bakin ku da hanyoyin da za ku bi. Eh, yes.
Na salo na dabaru daban-daban.
Yawa, inda za ki ganar da shi. Kin gane ai? Amma za ki ga ba za su yi hakan ba. Sai dai a ta ma ko amma ko Yawa, wasu ba su iya ba, su ta kora da hali.
Tabbas, wai ba wai ka yi mai wulaƙanci ba. Sosai.
Ya zo ta ki fitowa ko ya zo haka dai. Kuma za ki yawwa, wani ma haka ta juya baya shi ya can, kan gane haka.
Sosai, ta zauna ma ta ƙi mai magana. Haka ne.
Wani ma an ta kai ta kawo sai ga an yi ruwa daga can sauran gida an watsa masa an jika jikinsa.
Haka ne.
Duk irin wannan wulakance wulakancen ba shi ba ne abin yi. An gane ai? Ki zauna ki mai nasiha, wane eh to gashi gashi gashi.
Gaskiya.
Na gode da kace kana so na.
Gaskiya. Amma ina da wanda nake so.
Masoyinka. Yau ina da ko kuma an za a wani a gida shi zan aura. An ba bana son ka ba ne ba, ni ma abin da ya fi ƙarfi na. Ki nuna masa cewa ke ma din abun ba ki zo haka ba ne, ki ke hakan ta faru.
Ya fi ƙarfin Sosai.
Kin gane? To amma duk ba sa yin haka. Sai a ta fama a ɗauko wasu hanyoyi wanda dole wani aka masa irin wannan yagiyar da ƙarfi to sai ya bi wani mataki kuma.
Haka ne.
In ya fusata sai ya ɗauki wani matakin da sai ka ji wani alwashi ya ce ba ta taɓa aure ba in dai ba ta aure shi ba.
Haka ne.
Ta zama a gidansu. Kin gani?
Akwai.
Ita ta jawo. Ana yi ma.
Ana yi sosai.
To duk me ya kawo wannan? Rashin iya lafazi ne da sauransu. Da namiji yana sauƙin kai, kawo mota sai automatic in dai an san sa. Yes, in dai an san sa bai da wahalar sha'ani gaskiya.
Sosai. Allah dai ya ba mu dacewa, fata kuma masoya dai za a ringa yin soyayya ta gaskiya da amana, a riƙe juna da amana cikin gaskiya ba tare da yaudarar juna ba. Kuma muna fata dai a koda yaushe a riƙe masoyi.
Riƙe masoyi.
Tsakani da Allah.
Na'am.
Kai ka riƙe ta tsakani da Allah, ita ma kuma ta riƙe ka tsakani da Allah.
Zama inda yake ko?
Na?
Da inda yake.
Da inda yake. Aka ce garin duk ƙwarai.
Duk nisansa ko? Ko a Adamawa yake. Gaskiya ne. Mu je zuwa.
To ni dai wannan maganar dai ba a baki na aka ji ta ba dai. Kowa dai a ina ne aka ce garin masoyi baya nisa.
Eh, ko Gombe. Na'am, haka yake, gaskiya ne.
To ka gani ko ina ne.
Haka yake.
Shi wani zaka gani ko namiji ya je ya tarar da mace ko mace ta je ta tarar da namiji.
Wai yau wato kin zo nan wajen wa fitarwa aka fitarwa ne?
Na?
Wa aka fitarwa a cikin su?
To kusan dai an fitar dai da mata.
Okay.
Zaka gani wani irin haka namiji zai yi irin tafiye-tafiye haka dai, in ya mai yawan tafiye je nan ya je nan, kuma sai ka gani an kai ga wannan.
To ki duba ki gani fa, kin ce tafiye tafiye, wani zai iya daga Kano, a Kano yake. A Kano yake sai ya tashi ya je misali Kaduna ko Jigawa ko Maiduguri ma sai ya ganta.
Haka ne.
Kuma a ƙarshe ya ce iya santa. Ta wulaƙanta shi don Allah ta yi daidai?
Ina.
Kin ga ba ta daidai a nan ba.
Gaskiya.
Ko ba ki ƙaunar sa, ki duba nisan da aka yi, Allah ya kaje miki shi.
Gaskiya wannan inda bulala ma ɗan yi mata ko
To kin gani sai a zana to kin ga ɗan zazzana ta haka.
Gaskiya.
To sai ki bi hanyoyi yadda za ki fahimtar da shi.
Ƙwarai kuwa. Yanda za ka fahimtar da mutum ya gane.
Fahimtar da shi. Amma sai ki ga ba za ta gaya masa ba. Ba ta son sa wata. Kin gane? A tafi a haka. Ta ci mai kuɗi a haka. Ta ci mai kuɗi yawa ta cin kuɗinsa misali inda ɗan gari a hannunsa.
Ya ta yaudara shi tana ci masa kuɗi. Ƙwarai.
Ta yi ta lasa. Ta ci ga wanda take so a can.
Kuma nan ita gashi wannan an sa gashi a gefe.
Yawwa.
Kuma shi za ta iya yiwuwa ma an iyaye ma sun anshi maganarsa.
Haka.
To.
Shi kuma wannan kawai an bar shi ba san shi ake ba.
Tabbas.
Amma ya zama me da suke cewa ATM ko? Ya tafi.
To ni dai wannan sabgar dai to kusan dai ban san ta ba.
A haka suke cewa ATM. To haka sai ki ji ana ta abubuwa.
Tabbas ana cewa ATM, ana cewa ga su nan dai sunaye kala kala.
Haka kan sunaye kala kala da mata suke sakawa.
A sa wani dai suna, duk sunan dai da ya zo sawa ake yi.
Kala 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 kala.
Kala kala fa.
To kin gani? To a ƙarshe kin ga wannan shine zahirin yaudara ai.
Amma ni abin nan da ki sa irin wannan sunan, gwara ki nemi, gwara ki sa masa sunansa da sunan unguwarsu.
Wato amma ta matsayinsa ya san ai.
Eh?
Wannan ai daban.
Tabbas, to ai akai ki sa mai ATM yanzu a sa a yi katari ya ga wannan sunan, ai babu daɗi. To.
To kin ga kawai irin wannan sai ta ƙyale shi kawai ta zama ne sanuwar tatsa kawai saboda dukiyar hannunsa.
Sosai.
Ai ta yi ai ta yi ga can a gefe.
Kuma wallahi idan kin ci kin ci haram.
Amma kuma kin san ka a ci na ɗan site mata gaskiya sun fi yin wannan.
Gaskiya.
Namiji kai a ce namiji shi abin da ke da shi hange hange, ya hango can ya ce iya so, ya hango can ya ce iya so, ya hango can ya ce iya so.
Ya hango can. Akwai kuma ai mazan da za ka gani tabbas ɗin kamar yadda ka faɗa, idan yau ya tsaya da wannan to gobe fa can za ka gan shi. Yau in ka gan shi a Gwammaja Gobe za ka gan shi a ƙofar Mazugal.
Kuma ba wai kuma ki gane Haka kuma wai ki duba Ba wai so ba ne wani ya kai shi, kawai ya ganta dai kawai da ya zo aiki a ɗan me ake cewa.
Jibi za ka gan shi a can. Sosai, a rage dare, a rage lokaci.
Ita ma ta san haka. Ita ma ta san haka kawai dai.
Sosai.
Ƙawaye dai maza suka fi barkatai haka.
Tabbas.
Kin gane? To amma ita mace sai ta riƙe mutum ba san ya take ba, ta gama mata hidima, a kwanta wayar ta waye ne, komai shi, kati, data, komai fa, amma gashi ba take so.
To gaskiya dai ya kamata a tsaya dai a yi wa tsaya a yi wa kai faɗa, a san me ya kamata.
Kin ga yaudara kenan.
'Yan mata a soyayya ta gaskiya da amana domin ɗorewar soyayya har aure ta ci gaba da ɗorewa Da wanzuwa, a kuma samar da kyakkyawar rayuwa a gidan aure.
Da wanzuwa.
Haka kuma mazan, ku yi soyayya ta tsakani ga Allah. Idan har ka san auren mace, ka je gurinta ka nemi izinin iyayenta, sannan ka fara zuwa gurinta, sannan har a kai ga matakin an yi aure kuma a ɗan ringa
Duk da kin san cewar wai sun ce inda zamani ya canza, wani kiɗa canza, rawa ma canza take.
To akwai kuma
Wai da ne za a je a nemi izinin iyaye ka a fara zuwa gun yarinya. Yanzu wai yaƙin nemo soyayya yarinya wahala yanzu. Kin gane?
Ba shi ne wahala ba. Ai kaga yanzu idan ka je gurin mahaifi ka ce kana son yarsa, to kaga idan ya ba zai baka dama, zai ce ka je wani lokacin ka dawo. Idan ya baka dama zai ce to ka je wani kuma in ka zo zai ce ka je idan kun daidaita da ita shi kenan, idan kuma ba ku daidaita ba shi kenan.
Kin san me suke gani? Za a iya zuwa a je gun nashi kan a same ta. Kin gane? Ya ce ya ba da izinin ya fara zuwa, sai ya zo inda bai haɗa ita ba, misali kawai ganin ta ya tashi gida, misali gidansu ne nan, ya biyo ta a baya, sai ya zo ya magana da mahaifinta, ya sa nemi zuwa gunta. Ita kuma da ya ta zo gun shi sai ta je bata bai ma bai ma. To wannan shine tsoron ai. To gwanda shi ya fara soyayya sa akan tun kanin farko a gunta tukuna, sannan a sami iyaye.
Gaskiya. Amma fa gaskiya in dai hadda tunani ana amfani da ƙwaƙwalwa, daga lokacin ma da ka fara zuwa gurin yarinya, in dai har tana son ka da gaskiya, Daga zarar ka yi zuwa ɗaya, biyu, uku, ka ɗan yi zuwa irin haka dai, ɗan zuwa ko ba a kullum ba dai haka, wani a sati sau ɗaya, a ce ka yi kamar wata kana zuwa, to wallahi in dai tana son ka za ka gane.
Za ka gani.
Haka ke ma in dai har son ki na tsakani ga Allah yake, auren ki zai yi, a wannan zuwan da yake yi ke ma za ki gane.
Ok, ba a gane a zuwan farko?
A zuwan farko din ma ana ganewa. Akwai wanda zai zo shi kawai ya ringa miki ƙarya, ai ni wane ne, ai ni wane ne, kamar yadda muka faɗa. To gaskiya dai ya kamata a tsaya a ringa yin soyayya ta tsakani ga Allah, saboda idan ka je ka yaudari 'yan mutane, kai ma za ka haifa.
Za ka Kana da
Kana da ƙanwa, kana da yaya, kana da 'ya'yan 'yan uwa, kana da gasu nan dai da yawa.
Kwarai da gaske. Kuma ba zai so a masa yaya,
Ke ma kuma idan kika yi haka, kina da ƙanwa, kina da yaya, kina da 'ya'yan 'yan uwa, idan aka yi musu haka ke ma ba za ki ji daɗi ba.
Ba daɗi.
Aka ce kukan ɗan uwa.
Kukanka ne kai ma.
To ka gani, duk abin da ya faru da ɗan uwanka kamar kai ma ya shafa.
Gaskiya ne.
To gaskiya ya kamata a tashi a farka daga wannan baccin da ake yi, kusan in ce baccin asara.
Da dogon baccin iyayen da su samarin da 'yan matan.
To da su samarin gabaki ɗaya a tashi.
Da iyayen da su musamman maza ma dai. Musamman maza su ne jagorori. Su riƙe jagorancin gidansu yadda ya kamata.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, a yi soyayya ta tsakani ga Allah, to sai ka ga an ci gaba da tafiya cikin turbar gaskiya da amana, kuma an zo an gina aure akan turba ta gaskiya da riƙon amana. Muna To muna godiya.
Kowa ya huta ba. Inda an zo an yi shi birin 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 birin, ƙarshe ta dawo gida, ya kenan, me aka yi?
To gaskiya ga wannan ka ce an yi soyayya shekara 10, wata ɗaya an yi.
Babu ne. An dawo gida.
To ina daɗi?
Me ribar?
To babu riba, sai faɗuwa.
Bai sa ido akan soyayya, bai sa ido a kai ba. Ya bar ragamar a hannun mata misali, ga abin da kuma abin ya haifar a ƙarshe.
Haka ne. To sakamakon yanayin lokaci ne za ka karkare wa masu kallo da shi?
To masu kallon mu, zan iya cewa a dage a ringa soyayya ta gaskiya, a ringa faɗa wa masoya gaskiyar lamari yadda yake. Da zama aure ba ɓoye-ɓoye a cikinsa, ko ka ɓoye ka rufe, Dole wata ran ɗin nan dai Zama ne wanda ba na ƙara ba, ko an sa mai daɗin kwanan wata ko wani abu ba.
Dole. Komai daren daɗewa. Komai aka ce girman gona akwai kunyar ƙarshe.
Gona akwai kunyar ƙarshe.
In ta kai mata waye kai ko kaza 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 kaza, in ta zo ta gani.
Ƙwarai.
Kuma gwanda ka ji kunya da farko da kunya ƙarshe.
Haka ne.
Ina fatan masoya za su ɗauki wannan darasi kuma su yi amfani da shi.
To masha Allah, muna godiya sosai da sosai. Fatan masu kallon mu kun amfana kuma za a yi aiki da abubuwan da muka faɗa. Fatan dai Allah ya ba mu dace, kuma fatan masoya za a ci gaba da gaskiya da riƙon amana a tsakanin juna tare da faɗawa juna gaskiya. Muna godiya a gare ku kuma muna tare da ku a koda yaushe. Fatan kuma za ku kasance da mu a wani makon ta cikin shirin namu na Rayuwar Masoya. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, sai wanda muka gabatar da shirin tare da shi.
To, sunana Muhammad Tudun Fulani.
To muke cewa fatan za mu kwana lafiya. Assalamu.